Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji masu sharhi a shafukan sada zumunta sun bayyana cewa zai wahala Kwankwaso ya koma jam'iyyar APC, inda suka bayar da dalilai. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ki shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Masu sharhi a shafukan sada zumunta sun tofa albarkacin su kan yiwuwar Kwankwaso a jam'iyyar APC, inda da dama suka bayyana cewa zai yi wahala Kwankwaso ya koma jam'iyyar APC. Datti Asalifi na ɗaya daga cikin waɗannan da suke da wannan ra'ayi, inda ya wani dogon rubutu a shafinsa na sada zumunta da yana cewa da wahala Kwankwaso ya koma APC. A yanzu hankalin shugaban kasa da sauran Yarbawa da suke cin moriyar gwamnatinsa ya koma kan neman hanyar tazarce ta kowace irin hanya. Duk kowane ɓangare a ƙasar nan suna adawa da tsarin mulkin Tinubu in banda ɓangaren sa na Yarbawa da ya fifita akan kowane yanki. Kuma babu wani mai hankali da zai sake zaɓar Tinubu ya zarce sai mukarrabansa da waɗanda suke cin moriyar gwamnatinsa, sai kuma kwaɗayi da wawayen cikinmu waɗanda ba su san yancinsu ba. Tinubu zai so ya jawo ɗan siyasar da yake da tasiri da farin jini a yankinmu na arewa domin ya taimaka masa yin tazarce. Shi yasa daga cikin lissafin da suke yi za su wasar da mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima su jawo wanda ya fi tasiri. Babu shakka hankalin Tinubu yana kan madugun Kwankwasiyya, yana ƙoƙarin jawo Kwankwaso, wadda har ana hasashen za su bawa Kwankwaso kujerar mataimakin shugaban ƙasa a zaɓen 2027 domin su samu damar tazarce. Dalilin haka kuwa shine Kwankwaso ya fi Kashim Shettima farin jini da yawan jama'a. Sai dai akwai wasu manyan mukarraban Tinubu masu ƙarfin faɗa aji a ƙasar nan waɗanda ba za su so alakar Tinubu da Kwankwaso ba. Dalili saboda suna da ajandar tsayawa takarar shugaban ƙasa idan Tinubu ya kammala mulkinsa. Tarayyar Kwankwaso da Tinubu zai iya wargaza lissafin su, saboda sun san Kwankwaso ya fi su farin jini, shi za a sayar takarar shugaban ƙasa, don haka ba za su taɓa ƙaunar Kwankwaso ya shiga tawagar Tinubu ba. Sannan daga cikin abin da zai kawo matsala a tarayyar Kwankwaso ta Tinubu da kuma shigar Kwankwaso APC shine Ganduje, shugaban APC na ƙasa. Da wahala Kwankwaso ya sake zama inuwa ɗaya da Ganduje a siyasa. Sannan idan aka ce Kwankwaso ya koma APC, ɓangaren su Ganduje na su fitar da wadda zai yi takarar gwamna a 2027 a jihar Kano. Akan waɗannan ko don tsare mutuncin jihar Kano da tausayin talakawa, ina kyautata zaton na alheri ga Kwankwaso, ba zai taɓa bin wannan gwamnati ba, wani gwamnati da take wahalar da talakan Najeriya. Wannan jawabin hasashe ne, komai na iya faruwa a siyasar dimokuraɗiyya da ake yin ta a Najeriya. Muna roƙon Allah ya canja mana gwamnatin Tinubu da wadda ya fi alheri da tausayin talakawa, in ji Datti Asalafi. To ma sauraro, ka kuma ta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.